Ki je wajen ƙawata. Za ta sanar da ke yadda abubuwan duniya suke.
Menene amfanin zuwa gurin ƙawarki? Matsawar ba zan samu abin da zuciyata take so ba.
Ba za ki gane ba. Zuwa wajenta iya da muhimmanci a wajenki. Idan kika je sau ɗaya, sau biyu, na san insha Allahu za ki gane abubuwa da baki taɓa tunaninsu ba.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan.
Idan kika je, in har baki gane maganganunta akan yadda rayuwa take ba, to ki dawo, insha Allahu ni kuma zan sanar da ke yadda rayuwar duniya take.
Ya zama min wajibi, ya zama min tilas in bar gidan nan. Dole ne, dole, dole na ne yau sai na fita na bar muku cikin gidan nan. Dama wannan gidan ba dan ina buƙata ni ina da sha'awa na gina shi ba. Wannan gidan na gina shi ne saboda rayuwarku. Na gina shi ne saboda jin daɗinku. Abin da zai sa a yau ban taka kafa na bar wannan gidan ba, abu ɗaya ne kacal bai kai guda biyu ba. Sai kin fito fili tsakaninki da Allah. Sai kin dubi girma irin na Allah. Sai kin dubi yadda za mu tsaya da ke gobe alkiyama, ga ni ga ki, ga wannan yarinyar, ga ubangijin da ya halicce mu, kin faɗi inda kika samo ta. Sai kin gaya min gaskiyar magana a kanta. Sannan zan haƙura in zauna a cikin wannan gida.
Dama na ce yau Allah ya yarda malam, wannan jaka da ka ajiye ta a nan za ka bar ta, domin na shirya gaya maka gaskiya.
Babu wani tukuici da ya rage kai min a rayuwa, banda kawai ka fito ka aure ni. Saboda sanin kanka ne kai ma ka sani dukkan wata rayuwa da miji da mata suke yi muna yin ta ne da kai. Babu wani abu da mace take yi wa ɗa namiji wanda mijinta ne haƙƙi akan ta wanda ni bana yi maka shi. Kawai matsalar ita ce yanzu a gida an takura min, wallahi baka ga yadda aka buɗe min wuta ba. Akan sai na fito da miji in yi aure. Idan ba haka ba kuma za su bani wanda ba na so. Kuma idan aka yi haka wallahi zuciyata za ta iya bugawa. Ba na son fa na rasa.
Ki yi haƙuri. Kawai ni abin da nake gani yanzu, ai ni da ke mun zama miji da mata. Kawai abu ɗaya ne ya rage mana a tara mutane a shaida da cewa kin zama matata na zama mijinki. Sai dai ma kin san babban matsalar kawai abin da yake faruwa rashin kuɗi. Dan da a ce ina da wani abu yanzu, da tuni ma ba wannan zancen ake yi ba.
Haka ne wallahi. Ni abin ma da yake mugun ɗaure min kai a rayuwar nan, wai yanzu da ake fifita bid'a fiye da sunna. Ba da ban wannan bid'e-bid'en ba, da tuni an riga an wuce wannan gurin wallahi.
Gaskiya ne. Amma kawai ni abin da nake gani, kar ki damu, tunda ina son ki. Kawai bakin ki yana faɗan soyayya ne, amma da za ki ga cikin zuciyata irin son da nake miki, da za ki yi mamaki. Ina son ki. Kawai dai kin san komai yana da lokaci, kuma Allah ya ban mu tare.
Abin da nake so da ke, ki yadda da wannan zaɓi da muka yi miki, domin zaɓin iyaye shine mafi alkhairi ga 'ya'yayensu.
Na yadda na amince baba, na karɓi zaɓin da kuka yi min, kuma zan aure shi, amma ina so ku sani cewa har gobe ni Ɗanladi shine zaɓin raina kuma shi nake so.
Kina ƙaunar Ɗanladi?
Ƙwarai kuwa baba, saboda wallahi ni shine kaɗai mafi soyuwa a cikin rayuwata.
Ni dai shawarar da zan baki, ki yi amfani da abin da iyayenki suka umarce ki da shi don baki da maganar da ya wuce sama da tasu.
Babu yanda na iya. Dole na fifita maganarsu sama da ta kowa a duniya. Amma kuma ina so ki san wani abu. Daga kaina za a fara matar mutum biyu.
Ban gane ba.
Sai ni matar Ɗanladi da Hamza. Kin ga kenan Ɗanladi shine mijina. Hamza kuma shine zaɓin iyayena. Kin ga na amsa sunana na matar mutum biyu. Na zan sa kaina. Iyayena sun riga sun raba ni ni da kai. Sun ce sun zaɓa min wanda zan aura ba kai ba.
Saboda sun ce kai ba za ka aure ni ba. Don haka dole mu rabu, wallahi. Ba daban mahaifina ne ya gaya min wannan kalmar ba. Wallahi babu abin da zai hana ban zage shi ba. Amma kawai dan dai bayan da zan yi, mahaifina ne ya riga ya gaya min, kuma kai ma ka san mahaifi ba abin wasa ba ne ba. Amma babu matsala. Raba mu kaɗai suka yi, amma zuciyoyinmu suna tare. Saboda kai hanta da jini na ne. Ko sun min aure ba mu taɓa rabu.
Baba, me zai hana a ba wa Ɗanladi Karime ko da ba shi da ko sisi?
Ke? Wannan magana kika zo min da ita? Ji nake ma wata magana arziki kika zo min da ita?
In ba a yi haka ba fa baba, nan gaba za a iya samun matsala.
Zuciyata ta sha faɗa min cewa zan rayu da kai kuma zan mutu da kai. Ashe ba gaskiya take faɗa min ba.
Ni ma zuciyata tana cikin damuwa.
Can kasan akwai wani kulle. Ba gani.
Kawai dai na ɗauki wannan a mataki na ƙaddara.
Allah da dalili.
Babu yadda zan.
Ban taɓa tunanin wannan baƙar ranar za ta riske ni ni da kai a cikin rayuwarmu ba.
In ka binkita ashe
Ashe akwai ranar da za ta zo iyayena su mallaka wa wani ni ba kai ba? To wallahi tunda iyayena suka ba wa wani ni. Ni kuma na riga na mallaka maka kaina. Zan zo gare ka tun kafin na je gare shi. Na yarda zan aikata dukkan abin da kake so. Na yarda kuma da
Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a.
Kina ganin wannan maganar da kika gaya masa daidai ne?
Shi ke dafa dutse.
Na riga na yi wa zuciyata alƙawari sai na cika mata dukkanin wani buri na.
Ya kuma sai yanzu tun ɗazu ina jiran ki. Me na zama a sama to? Ya haƙuri zauna a nan. Ya haƙuri sauko kin ji?
Na zo gare ka. Na zo gare
Me ke damun ki?
Na zo gare ka. Na zo gare ka. Na zo gare ka.
Anya?
Na zo gare ka. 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 Rayuwa ta duniya ashe.
Malam, wannan yarinya gaskiya a haka na same ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙaddamin wangali. An cire tsoron Allah can ƙasan akwai wani kulle.
Umma, dama malam ba mahaifina ba ne umma. Umma, dama malam ba shi ya haife ni ba.
Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba. To ka lalaba cikin duhu ga mukullin hasken baka gani ba.
Dama ashe malam ba mahaifina ba ne umma. Umma, dama ashe malam ba shi ya haife ni ba umma.
Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a.
Gaskiya ne, ba malam ba ne mahaifinki Karima, Ɗanladi ne mahaifinki.
Kuma a halin yanzu Ɗan Ladi ba shi a duniya, ya rasu.
Me yasa Umma baki gaya min ba?
Abin alheri kake faɗa ai ba na tsiya ba. Ta ya za a yanzu zaunar da ke in baki wannan labarin in ba don yau ranar dole ba? Ke ma kin san ba zai yiwu ba, Karima.
Umma, na yi da na sanin abubuwan da na yi wa malam. Na yi da na sani, Umma. Na yi da na sanin abubuwan duk da na yi mai.
Ni ma na yi nadaman faruwar wannan ranar. Ban taɓa tunanin za ta zo min ba.
Na yi da na sanin ganin wannan ranar, Umma. Na yi da na sani.
Na fi ki da na sanin ganin wannan ranar. Wallahi na fi ki da na sanin ganin wannan ranar a yau.
Umma, ni yanzu ya zan yi? Ya zan yi, Umma? Na tabbatar abubuwan da na yi wa malam in ɗan Ladi ne ba zai taɓa ɗauka ba kuma ba zai taɓa jurewa ba, Umma. Ina ma malam shine mahaifina da ya haife. Na da na sani, Umma, tafiya zan yi, Umma.
Ki je ina?
Duniya zan shiga, Umma.
Ki shiga duniya? To kina shiga duniya ni ba zan shiga. Na rantse da Allah kina Alƙur'an kina shiga ina shiga ya ga wacce za a yi.
Umma, tafiya zan yi, ba zan iya zama ba.
Tafiya ne za mu yi, ba za mu iya zama.